شعوبا وقبائل لتعارفوا، إن أكرمكم عند الله أتقاكم، إن الله عليم خبير. قالت الأعراب آمنا، قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم، وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا، إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله، أولئك هم الصادقون.
نعم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo rayuwarmu a wannan rana ta Asabar a wannan gari na Gantamau a cikin yankin ƙaramar hukumar mulki ta Kware, local government, jihar Sokoto, jihar mu mai albarka. Kuma mun zo nan ne domin mu tuna ma kanmu, mu tuna ma 'yan uwan musulmi abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce. A Shehu Usmanu ta game da Allah bi rahmatihi, ko yaushe zo wa'azi ne, to shina buɗewa daga aya, shina karanta ga aya. Qul hazihi sabili ad'u ila Allah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
In kana karatun littafai ne, ko yaushe shi kan yi istidlali, shi kan hujja da ayar ga. Allah shi kara mishi rahama. Allah na ce annabi ka faɗa musu, qul hazihi sabili, musuluncin nan shine hanya ta. Duk musulunci hanyar muta, ko ba haka ba? Allah ka ba mu ikon cika mana musulmi. Ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah. Annabi aiki ne kiran bayi, aljannu wal ins, kiransu zuwa ga Allah, shi abin da annabi Allah ya aiko shi. To mu ma koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya samu ka wanga aikin. Ba don haka ba da ba mu bar gidajen mu taho nan. Amma ƙoƙarin da magabatanmu suka yi, in ba haka ba musuluncin bai tahiya. Haka musulunci ya gara har duniya ta tashi, sai ana yi ana motsa shi, ana faɗa ta kuma ana aika sauti da saƙo ne. Don haka ina ƙara jan hankalina da 'yan uwa, ko yaushe an kira wa'azi, to ba dole sai mu wa'azi ba, mu zo mu zauna. Zai ƙara ma wa'azi na armashi. Akwai wata ƙungiya ana ji mata Jama'atu Tabligh. Na karanta ƙa'idarsa cikin wani littafi da nake da shi, Saudiya na to da shi.
Su aƙidar su son ɗaya suka su da saƙon na musulunci, amma ba aƙida a gare su ba. To su waɗannan abinda an manufar ƙungiyarsu, dole kai ɗan ƙungiya duk inda aka da'awa ka tahi. In ma'aikacin gwamnati kake, dole ga shekara ka ɗauki hutu aƙalla na wata guda ko sati 2, ka bar ƙauyen a shiga daji da kai ko wata duniya da kai za a yi da saƙon Allah. Amma munan cikin gari kusa-kusa yau duk mun lalace, kowa shi ɗan ya same mu wanda yake to in ba mu wanga aiki ba, ya za mu yi mu taimaka musulunci a wanga zamani? Wannan shi aikin manzon Allah sallallahu shi aikin magabata. Don haka Allah ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi ka faɗa musu, qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, kuma bisa ga basira, bisa ga ida sauti da sako mai kyau, da kuma faɗa abin da kalmomin da mai sauraren ka in Allah ne shi na da rabo sai shiga ne abin da aka ne. Sannan ka yi hujja da duk wanda saƙon ne ya kai ma. To don haka mu ma koyo shi za ana wa'azi, to mu yi ƙoƙari duk wasu abubuwa matuƙar muna da lahiya mu basu mu zo mu zauna. In mun yi wa'azi fa ni'ima, in ba kuma za mu fa'idan to duk ladan Allah zai ba mu. Inna Allah la yudi'u ajra man ahsana amala. Allah bai za walakanta aikin duk wanda ke tuta aiki ne ba, Allah bai banzatar da shi. Sannan wallahi lazim kowanmu sai ya yi nadama game da kasalar da ta same shi. Don za ka ga irin duk wanda ya dagewa ga zuwan wa'azin nan, Allah zai ba shi lada da kai. Da abin a gwada mana ranar alƙiyama sai ka ce da na sani, domin gwargwadon yadda ka sha gwargwadon abin da za ka samu na lada. Shi yasa an kuka dibi tarihin shehu na da'awa, duk ƙasar Hausa babu inda shehu bai sa ƙafa ta ba. Abdullahi Gwandu ya faɗi cikin Tazyinul Waraqat, ya kawo waƙoƙi garuruwa, ya maishe su larabci, yana faɗa sun zo wuri kaza, duk da ta kai su ba mu da kuɗi suka ta ba, kiran ga zuwa ga Allah ya kai su. To ya ku matasa, kada mu bari bakin wuta shi mutu ga hannu, abin kunya ne. Da ana da jini a jika, duk mahimmanmu sun sani, duk inda za a wa'azi, in mota za ka hau kanta buɗe sai ka tafi ka saurari wa'azin, kuma in ka zo saurari da kai ka fa'idantu ka dawo. To amma yanzu kawai za ka ga ko cikin garin ku aka wa'azi, in ba wanda haka so ka yi ba, ba ka zuwa. Kaga ba kai aiki da ala basiratin ba. Don haka wajibi na akai ya kuma wa musulmi mu gyara niyyar mu, kuma mu ɗarma ɗamara, mu ɗauki yanzu mun ka fara da'awa, mu ɗauki yanzu mun ka fara, don ko shi aikin addini abinda aka so kaka ga kayan aiki ba, ɗauki yanzu za ka yi ne, sai Allah shi baka nasara akan shi. Shi yasa Allah ta'ala ce Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa ma mabiyanka, qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Annabi ce ni kaina da wanda ya bi ni. Kenan manzo Allah sallallahu shi aqaid, sahabbai na biya take. Kamar yanzu da shugaban malamai zo da mataimaka ne mun ka ruho musu baya. Wannan koyi na da aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma haka aka so. Yanzu saboda raunin mu gaba ɗai sai ka ga wato wurare da yawa ba a ta an ka da saƙon Allah ba. Yana da kyau mu ƙara ƙarfaniyar mu da himman mu ganin mun yawan ga aiki na magabatan mu, haka su shehu suka yi, suka taimaka ma addinin ga har ya kawo yau kowa bai manta da Shehu Usman. Yau aka kai wajen ma inda ba a san addini ba, har tun taɓa yan an kai sa a ce Shehu Usman. Ya ku matasa, zan ɗaya muku tuni kuma game da abin da ya shahi abin da ya wajaba a kanku. Hadisi yana nan cikin at-targhib wa tarhib wanda Albani ya inganta shi da hanyoyin da ya kamata cewa abu biyat, to ka riƙe su kamin abu biyat. Daga ciki akwai samartakarka shi ba maka ƙabla haramika, samartakarka kamin tsuhanka. To ku samari, ku ya kamata ku zan gaba gaba ga wanga aiki, saboda can gaba yan ta yi tahiya, ko kana so yi ba ka yi. Shi yasa mai ahalar ya ce to waya jiba alal mukallafi, duk kaji ya ce mukallafi wanda ayyuka na wajibi sun karatu a kai ne, shi an mukallaf. Tashihu imani, shi gyara imani ne, inganta shi. To ya za a inganta imani da jahilci? Yau yaranmu matasa 95% nasu, kashi 95 cikin 100, duk sun yi tarewa hilin ƙwallo da marici. Lokacin da ya kamata su ta makaranta allo ko su tahi makaranta ta zaure inda aka koyon littafai, a'a, yanzu yaranmu da yaro ya kai wani level, in ya gama kila HS3 ita, ko kuma Allah taimake shi ya samu ya yi karatun gara ƙara-ƙara, an ka ce ya sauke, to shi kenan shi ya gama karatun Muhammadiyya. In an ka ce Muhammad taimaka, ce ana sauke, to ka sauke na ka tai sauka nawa ka Ƙur'ani mun ji ka sauke Muhammadu, to sauka nawa kai? A ce ba ya sauka ba. Shi tun da hujja ta ya sauka, shi ya gama komai ga musulunci. Kamar musulmi ne ka gane zanne ai kiran sallah, kace mishi Abdullahi ai kira ce, ah to bare yana sallah ba, wai tunda yana sallah yanzu shi ya yi ƙoƙari. To ƙoƙari mi kai? To irin waɗanga kurakurai suna nan sun yi intishari, sun watsu cikin karkara da birane. Yara matasa yau duk ga mun yanzu yaran gana yanka tara su gaba ɗaya, kace to ina son ku faɗa min khulafa'ur rashidina guda huɗu ɗin nan, ku faɗa min su. Kun san can shekarun baya kamin izala ta ci gaba da motsawa, lokacin ba a raba Kabe da Sokoto ba, wani hajji ne an ka ce a jaraba, duk wanda zai na hajji a jaraba shi. To shi na da wani alhaji taho ya da kuɗi na alhaji zuwa alhaji rawa, don ka san ga al'adar munan da ka biya kuɗin hajji ka alhaji kake. An ga ce to duk wanda zai na a tambaye shi shika-shikan musulunci sai ya san su, to sannan a saki faso ne. Shi da zuwa da zauna da an ka ce mai shika-shikan musulunci na farko ce sarkin musulmi Abubakar, shi shikin musulunci kenan. To na biyu ha sai ya shu shi in ba sarki musulmi bai san kowa ba, shi a wajen shika-shikin musulunci ba. To yanzu nan gaba in ba ana ta jaddada ma yara imani su dawo makaranta ba, to jahilci zai kai cikin sahabban manzo Allah sallama. To bale an ce to kawo 10 ɗin da sun kai an kawo bishara da aljanna su nawa na? Sai kuma tana ta dama dama. Don mi? Don ba mu ba karatun Allah muhimmanci ba. Ya ku matasa, ina muku nasiha, ina wa kaina, ku sani fa imani ba zai kyautu to shi gyaru sai ana bida ilimi. Shi yasa mai risala ya ce al-imanu yazidu wa yanqusu, imani yana ƙaruwa yana ragewa. Ya imani ka ƙaruwa shi ragu? In ka ƙara aikin imani to sai imanin ka shi ƙaru. In ka yi ƙasa, ka yi rauni, ka yi kasala, to sai imanin ka shi ƙasa. Kamar dai a ce mutum mai hawan jini, ai kowa san hawan jini, to da kaji an ce jininka ya ƙasa ka shiga uku. Kila kamata ya yi a samu jininka ya kai 90 ga ƙa'ira, sai an ka ce so jininka ya dawo 40, to kai ka sai kwanci. To haka aikin imani yake, da zarar imanin ka bai ƙaruwa sai dai shi rage, to wallahi ka shiga uku.
Uwa musulmi, wajibi na mu gyara halayenmu, mu masu riƙe malamai, to kan mu kasala. Wata rana mu an malaman, wata rana mu an malaman. Shi yasa su ɗan jama'atu tabligh kowa mai wa'azi na cikin su, saboda nacewarsu ga biyan malamai. Shi yasa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba ɗayan su, dukkanin su, duk malam kunnena sauraren da suka yi ga manzon Allah, duk taka sun ka zama malamai, sun ka zama mahaddatan Qur'ani, sun ka zama mahaddatan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba su iya rubutu ba, amma naci. To haka muke, ƴan uwa musulmi. An nemi yanzu in ce wani abu, kuma alhamdulillah, kalmomin da na faɗa, Allah ya sa musu albarka gare ni da ku gaba ɗaya, kuma Allah shi ƙara mana ƙoƙari da mujahada wajen tahiya wa'azi. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.